Asal, babi na 41. Bismillahirrahmanirrahim. Ta da zaune tsayen. Da wannan ta ƙarasa ta shige bayi saboda kiraye-kirayen sallar magariba da aka fara. Kwanci tashi asarar mai rai. Yau Rauda ta wayi gari cikin wata sabuwar rayuwar da ta sake saka ta a halin tunanin yau da gobe, kafin ta dangana ta ajiye gefe, saboda mutanen da ke zagaye da ita tamkar ana yin wata sabgar ne. Tun da safe Atu ta sauka a gidan. Salima kuwa, duk ƙin da ta yi sai da ta ƙunsa mata ƙunshi ɗan Hausa, har da 'yan yatsunta, sannan ta amso ɗinkunan da aka yi mata ta ce a gobe sai ta saka. Ko da safiya ta yi da ta yi wanka a dole ta saka suturar ta yafa mayafi ta zauna tare da baƙinta da 'yan gidan. Sun miƙe a fira. Ba ya kira cewar ta zo su yi sallama da uncle ɗinta, don a yau-yau zai ɗaga zuwa ƙasar waje don neman lafiyarsa kamar yacce Malik ya sanar masu. Kuma kiran da aka yi mata ɓangaren Malik ɗin ne za su je don su Ba ɗin suna can, tare da Uncle Umar da likitan da zai yi masa jagora har zuwa ƙasar wajen. Kasancewar yau Asabar bai fita ba, sai suka same shi a can ɗin gaba ɗayansu. Hijab ta so ɗaukowa sai ma ta nuna mata mayafinta ba shi da wani laifi. Sannan ta nuna Atu da Salima su yi mata rakiya. Har za ta fita a ɗakin ma, Ma ɗin ta kira ta. Ta miƙe ta ɗauko turare ta ƙaraso ta shiga fesa mata fuskar nan ta Mau a haɗe, don ma kar ta ce a'a. Sai da ta yi mata wanka da shi sannan ta umarce ta kan ta je. Ta juya ta fita tana waiwayen Ma ɗin, domin tun jiya da dare ta ga yanayinta wani iri, kuma ta yi ta tambayar ta amsar ɗaya ce lafiya ƙalau ba komai. A natse suke takawa, tana bin gine-ginen nan da kallo, don rabonta da ta ƙare wa wajen kallo tun ƙarasowarsu da gabanin aurenta. Tun da ta shiga takaba kuwa ba ta tako ta nan ba, ta dai fita ta can baya zuwa ɓangaren Hajiya. Sai yau da suka fito ta rinƙa ganin gidan sai ƙara kyau yake yi sanadiyyar shuke-shuken da aka zuba ta ko'ina. Fulawoyi ne da shuke-shuken fruit kala-kala. Duk sun fara tasawa gidan ya fara ɗaukar colour na shuka masha Allah. Tafiya suke yi a natse. A jikinta ɗinki ne na leshi fari ƙal mai ɗan ɗigo-ɗigon salmon, sai ɗan ƙyalƙyalin da ba za a rasa ba. An yi mata ɗinkin siket da riga buɗaɗɗiya amma bakin tsayin rigar gwiwarta, don sam ba ta sauka ƙasa ba. Hannayen ne a buɗe sosai sai wuyan da aka yi irin babban wuyan nan da ba ya yi wa ramammu kyau. Suna dab da shiga gate na farko, bayan sun gaisa da sojawan da ke ƙofar, babban sojan da ke jagabar masu tsaron wajen ya zuba mata ido da kallo da har sai da su Atu suka ankara da shi, amma ita ta yi tamkar ba ta gan shi ba, don ta riga ta tsara wa kanta soyayya kuma ba dai kwana kusa ba gaskiya, shi ya sa ta ɗauke kai a lokacin da Atu ta ce, "Amma gayen can ya iya kallon ƙurilla, ji min mutum, ta yiwu kuwa idan ya zo sai ya ƙure shi da kallo haka." Salima ta sake waigawa da sauri ta ɗauke kanta don ita tsoronsa take ji. Tun ranar da suka zo rakiyar Amna, ƙiri-ƙiri ya hana masu busa shiga, kuma 'yan rakiyar ma sai dai da ɗai-ɗai aka rinƙa shiga ana fitowa. Irin yacce ya tsare gida a ranar har ta manyan sai da suka tsorata, yau kuma shi ne da kallo irin wannan? Uhum, wancan? Bar shi inda kika gan shi, wallahi mugun miskili ne, kuma babba ne a harkar soja, kin san shi ke jagorar sojawan gidan nan kaf, ni tsoro yake ba ni. Allah ya sa kallon da yake yi ɗin ba na ya kore mu ba ne. Jin haka ya sa Rauda jan birki, ita ma ta juyo ta dube shi kamar yacce ya ɗan miƙe daga tsayuwar da yake ganin ta tsaya kuma har ta dube shi. Har ga Allah ya san a aikinsa akwai kiyaye irin abubuwan nan, balle a wajen da yake shi ke hana yaransa shagalta da komai, da gindaya musu sharuɗɗan da su ba su ba bibiyar 'yan matan gidan, ko da barori ne, balle 'ya'yan gidan. Sai ga shi yana ji yana gani ƙafafuwansa na sake matso da shi, har ya samu kansa da tsayawa ɗan nesa kaɗan da ita, yana sake yi mata kallon da ya wuce ƙa'ida, yana ganin yacce Salima ta sake tabbatar musu, ta tabbata korarsu zai yi. Ya kasa ce mata ba korarsu zai yi ba, ƙara kallon wannan halittar da ke gabansa zai yi, ko da kuwa ya san hakan na iya jaza masa yin nesa da aikin nan mai tarin ni'ima. Murmushi ya yi ya ce, "'Yan mata, baƙuwa ce ke ko a nan kike?" Rauda ta lumshe idanuwanta tana jin tamkar ta yi wani mulmulelen ashar.
Don har ga Allah sai ta ga ana neman wulaƙanta ta ne a wulaƙanta takabarta. Duka-duka yau fa ta gama ko? Shi ne har za a samu wani ɗan balaja'un da zai tsayar da ita? Takaici ya sa ta juya ba tare da ta ce da shi ci kanka ba ta nufi ciki. Da ɗan sauri ya dubi Salima da mamakinsa ya gama kashe ta, yana faɗin, "ƙanwata don Allah ke ki saurare ni." Salima ta yi murmushi tana kallon sa, shi ma sai ya rasa me zai ce, ta inda zai fara. Abu ɗaya ne ya sani, yana kallon ta ya ji ta gama yi masa 100%, don kuwa ya ga halitta ganin idanuwansa. Ajiyar zuciya ya sauke yana hangen ta, ta kama babbar ƙofar falon ta buɗe ta shige. A raunane ya furta, "Ina son ta." Salima ta ɗan zaro ido, ba don komai ba sai jin muryarsa ta canza daga yanayin ƙarfi da umarnin jiya zuwa laushi a yau. Murmushi ta yi ita kuma hankali kwance ta ce, "Ka tabbata da gaske kake yi?" Ya yi murmushin shi ma yana kallon ta ya ce, "Ta fi ƙarfina ko?" Salima ta ɗan baza hannayenta tana sake kallonsa ta ce, "Ya danganta da wane irin mutum ne kai, idan har kai ɗin namiji ne da ya iya son mace da kuma ririta mace, to tabbas zan iya ba ka 'yar uwata, amma kafin nan ka fara neman izini wajen Baba, idan ya ba ka an gama." Tana gama faɗi ta juya tana murmushi ta yi ciki. Shi kuwa ya rasa fargabar maganar ya tambayi ubangidansa maganar nan zai yi ko ƙwarin gwiwar tunkarar ubangidan nasa, saboda ta cancanta. Abin da ya sani ɗaya ne, yarinyar nan ta isa a cikin isassu, tunda har ta iya dukan zuciyarsa a ganin farko. Ashe 'yar gidan ce. A lokacin da Salima ta ƙaraso Atu na tsaye ba ta shiga ba, hakan ya sa ta kalli hanyar da ta tabbata a irin yacce Rauda ta yi gaba da zafin rai ya ci a ce ta shige tuni. Idanuwanta suka sauka a kan Raudar a tsaye, hannunta riƙe da fari ƙal ɗin labulen falon, idanuwanta kuwa a risina tamkar wacce ke kallon wani abu ko ke gudun kallon wani abin. Ƙasa-ƙasa ta ce, "Mene ne lafiya?" Atu ta sauke ajiyar zuciya tana jin tamkar ta gudu, sai dai ta san ba damar guduwa. A cikin falon kuwa tun da Rauda ta buɗe ɗakin da yanayin garaje a zuwanta na baƙuwar wajen wacce ba ta taɓa ziyarta ba, ko a yau ɗin ta buɗe ɗin ne don Salima ta tabbatar mata can ɗin shi ne babban ƙofar falon Baba na ɓangaren gaba ɗaya, sai ta ji duk irin sanyin wajen yana neman zame mata zafi sakamakon ganin wata rigar alfarma saƙale da jikin alfarma daga ɓarin hagu mai ɗan tazara, an ɗan buɗe labulen wajen ana tsaye ana kallon babban filin gate ɗin na biyu na dogarai, wanda ke tabbatar mata duka kaf abin da ya wakana yanzu an gani. Hakan ya sa ta kasa ƙarasawa cikin falon, take tsaye da burin jin an maida ta baya, don ta riga ta sanyo kanta a ciki, sai dai aka yi kamar ba a san da ita a wajen ba, aka yi kamar ba a gane ta shigo wajen ba, aka ci gaba da kallon abin da ba ta san ko mene ne ba, har sai da Salimar ta ƙaraso, kasancewar ba ta ɗauki lokaci mai tsayi ba, ta gaza tsayawar kawai ta kama hannun Atu tana faɗin, "Mu je mana aminiyarmu." Suka shigo su ɗin ma, sai dai su suna shigowa Salima ta nemi zubewa saboda wanda Rauda ke tsaye tana kallo su ɗin ma sun gan shi. A natse ya juyo da jajayen idanuwansa ya sauke a kan fuskarta, tun daga sama har ƙasa ya sake bin suturar jikinta da kallo, da mayafin da ke jikinta. Kansa ya ɗauke ya nufi falon da su Ba ke shan fira, shi da abokinsa wato Uncle Umar, don alaƙarsu a yanzu tana da ƙarfin gaske. A hankali ta rinƙa fitar da numfashi daga hancinta, ƙasa-ƙasa ta rinƙa kallon su Salima, idanuwanta ta lumshe ta yi musu alamun su je. Sosai Salima ta so juyawa, amma ta kasa, saboda riƙowar da Atu ta yi mata, ta nuna mata tare fa za su je ɗin, don wallahi sai dai ko wacce-wacce. Suna ƙarasawa Ba ya tarbe su da fara'a, yana masu sannu, yana kama sunan ɗaya bayan ɗaya, haka Uncle Umar. Zama suka yi a saman kafet su dukansu. A lokacin ne kuma Amna ta sake zuwa ɗauke da wani filet ɗin kayan baƙi, ta sake ajiyewa. Ba na yi mata addu'a ta juya, amma idanuwanta sun sauka a kan wacce take haƙo da burin samun 'yancin da take buƙata don birkita duniyarta. Hakan ya sa ta kasa komawa, sai kawai ta laɓe a kusa don jin komi a kan wannan ƙaramar 'yar barikin. Tun da suka zauna ɗin ake yi musu nasihar baki ɗayansu, kowacce an yi mata nasihar daidai da abin da ya dace a yi mata, har Ba ya zo kan Rauda. A tausashe, bayan ya tuna maganar da suka yi da Hajiya, ya sauke ajiyar zuciya kuma ya ɗan kalli Yusuf ɗin ya ce, "'Yata, ba zan gaji da ba ki haƙurin rashin miji ba.
Ki yi haƙuri, kin ji, idan mace ta rasa miji ta yi babban rashi a rayuwarta mai matuƙar wahala, sai dai idan kika yi haƙuri kika yi ta addu'a Allah zai fito miki wani, don a cikin 10 ɗaya ma ba ki ɗauka ba, kuma na san babu wanda zai ga 'yata ya ƙi ta, shi ya sa zan ƙara yi miki nasihar, ki kula da tarbiyyarki da darajarki ta 'ya mace, har Allah ya fitar miki da wani mijin na sake ba shi amana, a yi ta haƙuri da rayuwa, kin ji? Rauda ta sake sadda kanta tana sauke ajiyar zuciya, a hankali ta gyaɗa kanta, don ba za ta iya buɗar bakinta a irin wannan addu'ar mai girma ba, ko ba komai iyayenta ne, akwai nauyi sosai tsakaninta da su, shi ya sa Salima ce kawai da Atu ke amsawa, su ɗin ma ba wai da wani ƙarfi da iya yi ba, a hankali cike da kunya. Uncle Umar na murmushi shi ma ya ɗora tasa nasihar, ya ƙarashe da faɗin, "Kin ga lokacin tafiyarmu ya yi, ki ci gaba da yi wa iyayenki addu'a, na san ko na mutu yau hankalina a kwance yake a kanku, ke da ɗan uwanki. Don Allah tun da kin samu kin fita a takabar ki je ki ɗauko shi wajen mahaifiyarsa, na fi jin natsuwa idan yana tare da ke. Dukkan wata nasiha ta kirki kina samu Rauda na, fatana ki ci gaba da ɗauka har ƙarshen rayuwarki. Allah ya yi miki albarka." Da amin suka amsa, banda shi da ke zaune da tamfatsetsiyar wayarsa yana dubawa. A natse ya ɗaga waya, ya ɗan yi shiru kafin ya ce, "Ok Dakta, ga su nan, a sauka lafiya." Daga haka ya dubi wajen bar, wanda ya miƙe yana faɗin, "Malam Umar, mu je, likita har ya isa airport ko?" Kai ya gyaɗa yana kallon su, sun miƙe su duka da kuma gaggawa suka fice. Hakan ya sa miƙewar da 'yan matan suka yi ba su kai ga fita ba ya rufe ƙofar ta hanyar aiki da abin rufewar da ke ajiye saman ƙaramin teburin wajen, sannan ya sake ɗagowa yana duban Salima, wacce ta dawo ta duƙa don ta fahimci magana yake son yi. Ƙasa-ƙasa sosai ya furta, "Me ya sa kuka fito ta nan bayan ga hanya nan ta baya?" Salima ta yi saurin kallon Rauda, wacce ke tsaye nesa kaɗan da su, ta sadda kanta ta ce, "Yau Rauda ta fita, shi ne muka fito ta nan don ta ɗan wataya da ƙafarta. A fat ɗin mamanta babu abin da babu na watayawa da ƙafa." Ta riƙe ƙafafuwanta iya can. "Kin ji ni?" Salima ta yi saurin gyaɗa kanta tana tunanin me kenan, sannan ta nemi izinin tashi daga tsugunnon. Sai dai me? Ba ta kai ga tashi ba wani gigitaccen shaiɗani ya turo Rauda. Rauda dai tasu mai sassauƙan hali da biyayya ce ta ƙaraso saman kafet ɗin nan. Ƙafafuwanta masu ɗauke da safa ruwan ash mai kwalliya ta rinƙa lotsawa a saman kafet ɗin har ta ƙaraso don dab da kujerar da yake zaune. Yanayinta idan ka kalla za ka gane tana ɗauke da magana irin ta ɓacin ran nan, amma kuma ta danne. A tausashe tana kallon sa kamar yacce ya zuba wa fuskarta ido yana kallo, ta ɗan risina, dubanta kaɗan, a hankali sosai ta furta. To masu saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba insha Allah domin jin yadda za ta kasance.